To madalla masu kallon mu, barkanmu da shigowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farko shirin, kun da na karanto muku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban ɗaya bayan ɗaya, kuma yana ba ku haƙuri na rashin ɗaura muku wasu jaridu kasancewa sun zo su a makare. A yanzu kam za mu shiga zagaye na biyu, wato tattaunawa da bako. Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Barka mu dai.
Yauwa, in ba ku manta ba, su zo sunan tare da abokinsa muka tattauna ka abin shafi harka na matasa, kuma suka ba da tasu gudumawar. To a yau ma mun sake dawo da shi cikin kuma yau cikin shirin nan na sharhin jaridu. Honorable, muna maka barka da wannan lokaci.
Barka da zuwa.
To alhamdulillahi, bari mu fara karin kumallo da wannan babban labarin da yake cewa shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci amincewar majalisar tarayya da ya karɓo bashin dala miliyan 21.5 da euro biliyan da kuma euro miliyan wato 65. Kusan akalla idan ka haɗa kuɗin shine triliyan 39. Honorable ce taɓeja.
Sunan lahoni walaki.
To ka dai ji.
To shi kuɗin ne za a yi da shi, Malam Ibrahim? Na ga budget ɗinmu ma ai is about 40 something trillion.
Eh, to wai suna ganin watakila a cikin abin da aka ce za a gina manyan, wato za a ci gaba da ayyukan wasu hanyoyi, sannan kuma abin da ya shafi kiwon lafiya, ilimi da wasu dai bukatu, da kuma biyan fansho fansho na waɗanda suka yi wato suka ɗinsu.
To wannan wani abu ne kawai dai me ake cewa makarsashiya kawai aka shirya ma Najeriya, ko in ce zagon ƙasa.
To me yasa?
An gama biyan bashin da yake kai ƙasa. Kusan ba a taɓa samun gwamnatin da take karfan bashi ma 'yan ƙasa irin gwamnatin Bola Tinubu ba.
To.
Daga hawansa shekara 2 zuwa yanzu, bashi nawa ake bin Najeriya? Kullum shikenan Najeriya ita batta da wani abu da za ta dogara da kanta sai ta ciyo bashi.
To.
Yanzu bari in ɗauko maka example. A Kano, Abba Kabir Yusuf, ai baya cin bashi.
Lalle dai kan har yanzu dai ba mu ji ya ce
To kuma yana aiki, yana biyan 'yan pension. In fact, makaranta ya ce free primary to secondary school a Kano. Ya iba mutane an kai su ko ina a ƙasar. Do dai ba maganar shi muke ba, na kawo reference ne. Shi ya aka yi ya sourcing wannan kuɗin da yake ai wa'annan ayyukan da yake a Kano da kuma biyan 'yan fensho da yake yi?
A ba ka ganin cewar Kano daban ko wannan Najeriya ake magana?
To za ka yi magana, Abdul, a Najeriya fa gaba ɗaya ƙasa ce. Kano kuma wani state ne a cikin Najeriya.
To.
Kawai dai magana ta ta farko, akwai wani makarsashiya da aka shirya ma Najeriya, amma bashin is too much.
Ba ka ganin cewa suna da bugun ƙirjin da za su iya biyan waɗannan kuɗaɗe, kasancewar sun zo sun samu wasu 'yan basuka ma na lokacin corona har su ɗan biya su?
Alhaji Abdul, wannan abin dai kawai dai Allah dai ya kawo ma 'yan ƙasa mafita.
To,
Amma ko da yaushe fa ka sani bashin nan da ake karfa ana daɗa matsa 'yan ƙasa ne. Wajen cire, wajen sa musu VAT, waye menene, ana sake tatsa 'yan ƙasa
To.
don a samu a biya wannan bashin. Ga wanda aka karfa a baya ba a biya ba, yanzu kuma ana so a sake karfa wasu.
Kai dai baka gamsu da wannan bashi da aka
A gaskiya wallahi ni har ga Allah bana supporting ɗin shi, kuma ban yadda ba.
To in son samu ne, me ya kamata a yi misali?
Akwai hanyoyi da yawa da ake generating kuɗi a ƙasa ake yin ayyuka da su da yawa, irin su wannan revenue services ɗin nan, irin su custom, irin duk gasu nan, crude oil da ake sayarwa, duk ina kuɗin suke tafiya?
To fa babbar magana.
Custom yanzu in da ka shigo da mota sai ka biya wajen 30 something percent. In ka sai motar 3 million misali, sai ka biya mata at least wajen 1 point something million.
Wai.
Duk ina kuɗin suke? Crude oil ɗin nan kullum sai an ce an cire ganga miliyan 1, an cire ganga miliyan 1 da wani abu, ina kuɗin suke? Kullum ina ga hatta wannan gidan tibin kuna biyan.
Dole.
To duk ina kuɗin?
Dole mu biya.
Kiran waya yanzu in kai sai an cire VAT. Komai za ka yi a ƙasan nan, in dai abu ne da ya shafi gwamnati, sai an sa maka VAT da tax a ciki.
Wannan
A 100% ni ba na tare ma da shi gaskiya.
Na'am. To, baya ga wannan, mu kalli abin da ya shafi turka-turka da yake faruwa, wanda aka ga shi wato a Nyesom Wike ya je shi ajiya ya kukkulle ofisoshin, musamman ofishin jam'iyyar PDP headquarter na ƙasa, da kuma a ma'aikatar tattara haraji na ƙasa, da kuma wasu ofisoshin da na gwamnati. Amma wasu suna ganin cewa an fake da guzuma ne a karɓi karsana. Ana ganin watakila don jam'iyyar PDP ne wannan ofishin, shi yasa ya shafi wannan hukumomi na gwamnati. Amma dai me za ka yi ci akai?
Ka san Wike da kake ganin shi, yana cewa dan PDP ne shi, amma ba dan PDP ba ne.
Me yasa ka faɗa haka? Ba ta ya faɗa da bakin sa.
Ai babu yanda za a yi gidan ubana lokaci guda ban ba su notice ba, ban ba su komai ba, ko in zo in ce na karkame wannan gidan duka su tashi su fita bayan gidan ubana ne. To ina zan kai su su zauna?
Tofa.
Ai kawai yana yin wani abu ne, akwai wani ambition tun 2020 na, 2019. Yana da wani ambition na wargaza PDP don ya samu wannan position din da yake kai, kuma ya samu.
Shine muradin.
To kuma har yanzu muradinsa ya za a yi Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da mulki 2027.
To, haka kake gani?
Haka ne ma.
Na'am.
Ayin ka duba abin da ya faru a 20 2023, sorry, ai za ka gane cewar da akwai wani abu, tun da shi da su da wasu gwamnoni sun ce wai su yan PDP ne, amma kuma suna yakan Atiku. Dole Atikun shi kansa a wannan wajen yana da wasu kurakurai da ya yi.
Nashi matsalolin.
So amma gida ɗaya ne a PDP, sai su taru su haɗu su yi solving ɗin problem ɗinsu. Duk ofis ɗin da Wike ya kulle, a ranar na ga shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce lalle lalle ya buɗe wannan ofis ɗin, kuma ya ba su sati 2 akan dole su biya wannan kuɗin da za su biya, kuɗin ƙasa da ya ce su biya.
Kwarai da gaske.
To kaga maganar idan ka duba ta zaka ga akwai siyasa a cikin maganar. Kawai dai ni a tunani na so ake a kawo ma Najeriya one system, menene?
Party.
One party system.
Na'am, tsarin jam'iyya.
Kawai mu ɗau APC ita ce kawai, duk wata jam'iyya ba jam'iyya ba ce. Tunda yanzu duk wata jam'iyya da ka sani ta adawa a ƙasar nan, Abdul, an je an sa mata wani abu a ciki. Kowace jam'iyya suna faɗa da wasu a ciki.
Na'am, ma'ana an cinna musu wuta.
An cinna wuta. Kowace jam'iyya da ka sani wacce take da ɗan ƙarfi ƙarfi, in ka ajiye PDP, su rikitattu ne dama yanzu haka, rikitattu ne PDP, ba su ma san makamarsu ba. Ka ɗauko wannan ta Kwankwaso.
NNPP.
Wasu sun ware sun ce su ne da NNPP, asalin NNPP mai kayan gwari. Su Kwankwaso sun ce sun mata gyara, sun sa mata littafi da wane ne saboda kishin ilimi. Wancan suna su ne da jam'iyya, wannan suna su ne da jam'iyya. Ka ɗauko Labour Party, wanda ya musu takara ya saman musu kuri'a miliyan 6 da wani abu, sun ce shi ba ma ɗan party n ba ne, shi ma sun suspending nashi.
Su ma da nasu matsala. Ga jam'iyyar SDP ita ma tana fama da nata rikicin.
To dukkanin wani party da ka sani an zo an sa gaba a cikinsu, kawai ana so a kawo mana one party system a ƙasa.
To amma a matsayinka na matashi, ya kake kallon misali wannan tsarin jam'iyya da idan?
Kai, ba mafita ba ne ga ƙasa.
Me yasa ka ce ba mafita ba?
Ai particular ita kanta APC, Alhaji Abdul, batta da wani abu yau da za ta fito ta ce gashi ta tunkaro matasa domin matasa su san cewar ana gwamnati a ciki. Duk idan ka duba daga kan shi shugaban ƙasan zuwa kan ministocin shi, wane ne matashi a cikinsu wanda yake ƙasa da shekara 40? Sai dai SSA, PA, PA, SA, waye waye, duk su ne aka tara a wajen.
Su ne matasa.
Su matasa su aka ba ma, amma babu mai jini a jika wanda zai zo yau ya kawo abu na basira da tunanin ɗan ƙasa da shekara 40 da tunanin ɗan sama da shekara 60 akwai bambanci. Shi a lokacin wata kaifiya ce take kan shi na cewar yes, ko karatu ne zaka haɗa su zaka samu wannan ya fi wancan. Ka ce za ka koyar da su a class, za ka samu cewar wannan da yake karatun nan matashin ya fi wannan tsohon da yake ɗaukan karatu wajen ɗaukan karatun akan lokaci. Babu wani abu na ci gaba da aka ce za a kawo a APC, ballantana mu yadda da cewar yes, wannan party n ko da an yi one party system a ƙasar nan, insha Allahu muna sa rai za mu samu nasara kuma matasa za su samu aikin yi, matasa kaza, matasa kaza. Babu.
Na'am.
Kai dai baka gamsu da wannan tsarin ba?
A ba ma tsari ba ne wanda zai kai Najeriya ga ci. One party system ba.
Baya ga wannan, a gobe idan Allah ya kai mu, ita wannan jam'iyyar ta APC ƙarƙashin jagorancin shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu suke cika shekara 2 akan mulki. Ya kalle kamun ludayin shugaban kasa da kuma wasu gwamnoni a arewacin ƙasar nan?
To, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, akwai yadda za a yaba mai, akwai kuma yadda ya gaza.
To, mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya, ta ina ne ya ce a yaba masa?
Akwai irin ayyukan da yake yi
Kamar me da me?
wanda duka ɗan Najeriya idan ya dube su ya kamata ya yaba mai.
Wasu irin ayyuka ne haka?
Yauwa. Na farko, maganar kidnapping. Cikin kashi 100 za mu iya cewa ta ragu da kashi 30 zuwa da 5 ko 40.
Na'am, kana ganin an samu sauƙi?
Gaskiya an samu sauƙi a kan baya. Ko yanzu hanyar Kaduna, ko ƙarfe nawa zaka tafi, zaka tafi lafiya lau. Yanzu ya koma kidnapping din within Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi ne, Katsina. Kuma su ma ɗin duk da haka a wajen abin ya ɗan ragu.
Ba kaman da ba.
Ba kaman da ba. To amma kuma sai aka sake samun bulluwar Boko Haram. To amma dai duk da haka, duk da haka ya kamata a yaba mai, ya kawo canji wajen tsaro.
A ɓangaren tsaro kenan.
A ɓangaren tsaro an ɗan samu canji, ba wai 100% ba, an ɗan samu. To ya kamata a yaba mai. Abu na biyu, irin ayyukan da ake yi a ƙasa. Yan kusan yadda ka shiga za ka samu ana ayyuka na titi wanda federal government take yi.
Kaman za ka iya ba da misali ina da ina, tun da ka ce a ƙasa?
Kamar a Lagos. Ana yi titi daga Lagos zuwa Calabar.
Calabar. Na wanda take ta lakume kusan tiriliyan 15.
tiriliyan 15 da ɗigo da wani abu. So ni, to me, da farko wannan aikin na rejecting nashi saboda ya yi tsada. Amma kuma na je Lagos, na ga irin aikin da ake a wajen, sai na ce gaskiya wannan kuɗin da aka kira, Allah ma ya sa ya ƙarasa aikin, saboda suna yin aiki ne world standard.
Mai inganci.
Sosai. Irin rodukan da ake shimfiɗawa a ƙasa kafin a zo a zuba wannan kankaran, ka san cewa ana aiki mai kyau a wajen. So ya wannan kaɗai ci gaba ne a ƙasa. Kusan ban mu da irin wannan hanyar mai nisan tafiyar da za a yi ta zuwa can. Wajen ina ga 600 plus ne kilometers. So kaga irin wannan ayyukan.
Eh, ka ba da misali da Lagos, har yanzu muna so mu ji wasu ayyukan na titunan dai da kake magana.
Eh, kamar yanzu idan ka je Sokoto, shi ma an ɗau kwamishinin aikin daga Sokoto zuwa Lagos, still ana kan yin aikin. Sannan idan ka je ka hanyar Kano zuwa Maiduguri, still ba shi ne ya fara yin aikin ba, amma ya ɗaura ɗan bacci gaba da aikin. Sannan hanyar mu ta zuwa Jos, daga Forest zuwa cikin Jos, hanyar babu kyau, tafiya ne da bai wuce highest a ce 40 minute ba. Ka daɗe 40 minute, amma saboda rashin hanyar kyau za ka yi at least 2 hours. To amma yanzu in ka je ka, ina mai tabbatar maka ba za ka wuce 35 to 40 minutes ɗin nan ba.
Daga Forest zuwa Kana nufin cewar gwamnatin tarayya ta gyara wannan An kankare shi aka sake
Daga Forest zuwa cikin Jos. Gwamnatin tarayya ce ta gyara. ba kankare, an yi face-face, amma mu alhamdulillah.
A aje a haka.
A hakan alhamdulillah mun yaba.
To mun ji ka ɗauko Lagos, titin da tashi daga Calabar zuwa Lagos, da kuma titin da tashi daga Sokoto zuwa Lagos, sai kuma faci-facin da aka yi daga Forest zuwa Jos.
Zuwa Lagos. Daga Sokoto, A hanyar Jos. Jos, Jos.
To yanzu ka ɗauko wato kudu maso yamma, ka ɗauko kudu maso yamma, haka ne ko?
Haka ne.
Arewa maso yamma.
Na ɗauko arewa ta tsakiya.
Ka ɗauko arewa ta tsakiya. Bari mu leƙa arewa maso gabas to.
Na arewa, gaskiya na daɗe ban yi tafiya ta arewa maso gabas ba, babu wani abu da zan ce akan nan.
Babu ma wani titi inda titin da kake magana ne, domin kaf jihohin arewa maso gabas ba wanda ban shige shi ba, ba wanda ban yi sati 3 ban shiga wannan jihar ba.
To Alhamdulillah.
Babu wani aiki a wannan wajen.
Kai Hausa suka ce balangada ne. Ni kaga ban je ta wajen ba, kuma ba zan faɗa in ce gashi ba.
A dai da adawa ka baki na ci maka albasa. Na dai sun cewar wannan aikin ba ba su da wani aiki.
To kaga wataƙila wannan in aka duba za a ga tunda suna da sanatocinsu da 'yan majalisunsu da ministocinsu, kaga ya kamata su bibiyi wannan Menene yasa ko ina ana ɗan tattabawa?
Watakila da kana bibiyar majalisar ƙasa a kwanakin baya, 'yan majalisu guda biyu daga wannan majalisa, daga majalisar dattijai, Sanata Danjuma Goje ya tashi a majalisa ya yi maganar cewa ya duk wasu ayyuka babu aikin da ya shafi a yankin arewa maso gabas, sai dai kawai yankin arewa maso yamma da kuma wasu sassa, har ma suka yi zargin ana nuna musu wariya.
Wariyan fata, kuma mataimakin shugaban ƙasa daga can ya fito.
Yawa, to kaga irin waɗannan abubuwa din. A idan muka ɗauka, to me yasa aikin da duk yanzu ayyukan da ka lissafa ɗin nan bai kai kwatankwacin aikin da ake zubawa daga Kalaba zuwa Lagos ba? Shin zargin da 'yan Najeriya wasu yanki suke ƙoƙarin cewar ana fifita wani yanki ta wajen ba da mukamai da wasu ayyuka ya tabbata haka ne?
Ai wannan maganar a fili take, Abdul.
Na me kenan?
Kai kanka ka san haka ne ai. An fifita yankin Yarbawa da kowane yanki a yankin Najeriya.
Amma haka kundin tsarin mulki ya kamata a
A'a, ba haka ba ne. Ai ba haka ba. A Buhari bai hau shugaban kasa ba, ba daga North West take ba? Ai ya ɗauko 'yan kuɗin ya ba su major major ministry, suna yin aiki a ciki. Ina ga akwai minista da ya ɗauko daga Lagos, Babatunde Raji Fashola, shi kaɗai aka haɗa mai manya-manyan ministry guda uku a tenuwan Buhari ta farko: Power, Housing and Works. Waɗannan ministry ne manya-manya masu zaman kansu, amma ya haɗa mai ba don komai ba kuma a'a, sun ba shi gudunmawa lokacin zaɓe, shi yasa ya yi wannan abin. Amma yanzu da aka zo wajen Bola Ahmed Tinubu, ai babu wanda ya ba shi gudunmawa irin arewa. To amma da ya tashi, da yake shi ɗan siyasa ne, sai ya yi wani abu na je kana yi ka. Sai ya ɗauko ministan tsaro ya ce ai ɗan arewa ne, ƙarami da babba. A arewa ne kuke da matsalar tsaro, to gashi na baku ɗan ku ya je ya wakilce ku.
Subhanallah.
Ya ce ai yunwa ta dame ku a arewa da fatara, to ministan noma ma ɗan arewa ne, ku je ya muku abin da zai muku. Amma duk wani major ministry, irin su finance, irin su works ɗin, duka an tattara su ya kai ma Yarbawa. Sannan duk wani abu da zai cire Bahaushe ko tenuwan Bahaushe ta ƙare, ko wani wanda ba Bahaushe ba misali, za a cire shi. In ka duba replacement ɗin shi, za ka samu Bayarabe ne.
Subhanallah, abin da ake ciki kenan a gwamnati.
Yanzu in ka duba list ɗin appointment daga kan minista zuwa su DG DG, suwa su waye waye waye, wallahi sai kafin ka ga sunan dan arewa ko dan kudu maso Gabas da ka samu, sai ka samu na Yarbawa kamar guda 10, sai ka samu ɗaya na Bahaushe, ɗaya na ɗan arewa ko ɗan kudu maso gabas, sai ka ga Yarbawa.
gabas.
Duk haka abin yake.
Na'am, to za a iya cewa sakacin waɗannan yankunan ne ko kuma menene?
Kawai tsari ne nashi dai da ya ga dama zai yi haka.
To ka irgo wasu ci gaba da nasarar da aka yi gani ya kamata a yaba, menene kuma ake ganin cewar an samu nakasu a shekaru 2?
Gaskiya an samu da yawa wajen ƙara fatara da yunwa a ƙasa.
To amma kuma kaman in ka faɗi haka abin zai zo da mamaki, musamman yadda aka ga cewar mutane suna ta ƙara runguma ita wannan jam'iyya ta APC.
Ni kaina wallahi abin yana ruɗar da ni, ba ma mamaki yake bani ba. Abin yana ruɗar da ni har ga Allah. Yanda mutane suke rububin shiga APC, kuma yanda talakawa suke daɗa shiga cikin matsin rayuwa da kunci. Amma sai ka ga gwamna ya tashi, na bar PDP ko na bar Labour Party ko na bar, na koma APC. Uwar me ake tsinanawa APC?
To su suka san me za su iya samuwa a can.
To watakila ka san ɗan siyasa yana duba ba gobansa ne.
Amma Honorable, baka jin Kawu Sumaila da ya fice daga jam'iyyar NNPP ya bayyana cewa ya koma jam'iyyar APC, ba ka ganin cewa a ranar da ya yi jawabi ya ce ya koma ne saboda abin da zai kamfato ma yankinsa?
Ok, to shekara ɗaya da ya yi kafin da watanni kafin ya ayyana ficewar shi zuwa wannan fatin, Alhaji Abdul bai kamfato mai 'yan yankin nashi ayyukan alkhairi ba?
Watakila dama ce in baka jam'iyyar APC baka samun ta.
A'a, shi dai ra'ayin kansa ne dai da wani abu dai kuma dai.
Ka ce
Amma maganar wai ya koma don al'ummarsa ba shi bane wannan.
Kana gari ya koma ne don kansa.
A ya koma ne don yankin kansa, don buƙatar kansa ta siyasa. Ba wai don al'umma. Ai in don al'ummarsa ne, ai al'ummar nasa sun san da APC A zaɓen 2023, me yasa ba su zaɓi ɗan takarar APC ba? Saboda babu abin da yake musu, Kabiru Gaya. Ina ga har ce mai aka yi ana mai izgili, zaka ji an ce sanatan da ya fi kowane sanata aiki. Sai kaga an sa hoton shi ya zauna da babbar riga har ƙasa, sai a ce amma fa a babbar riga. Haka zaka to duk da wannan abun, kai, dan siyasa ma kawai ka rabu da shi, Alhaji Abdul. Ni na tunanin ma lokaci kaman menene irin maganganun da suka ringa exchanging between shi Kawu Sumailan da Abdullahi Abbas.
Na'am, a wancan lokaci.
A wancan lokacin.
Kai ka ce ba su taɓa haɗuwa inuwa ɗaya ba, uwa ka ubanka.
Ai abin ta Kwankwaso ya ce wa in an ce siyasa dirty game ne, ya ce ba dirty game ba ne, amma it's a very dirty.
Subhanallah.
Ai maganganun sun ɓaci. Shi Kawu Sumaila ko wallahi ina ƙaunarsa saboda mutum ne mai kishi. Amma Alhaji Abdul, ba maganar siyasa muke ba, kamar afuwa zan maganar siyasa.
Ba Damuwa.
Kawu Sumaila ya ɗauko jam'iyyar APC tun 2015, lokacin da aka yi primary election. Ganduje ya ci, ya nemi a bashi vice deputy governor. Abin bai yiwu ba. Ya nemi ya koma majalisa as rep member. Duk abin bai yiwu ba. Su Kwankwasa da su Gandujen duk suka hana shi. Aka dawo sai Buhari ya ɗauke shi ya bashi SS on National Assembly Matters. Ya gama shekara 4n. Ya sake komawa kanan akan yana so ya yi takarar ɗan majalisa, ya koma majalisarsa. Wallahi su Ganduje suka yi kunnen uwar shegu, suka ce ba za su ba shi ba. Buhari kuma ya dropping nashi, ya ajiye shi, ya ɗauko wane ne, Ahmad something Ahmad ɗan Kano, ya ba shi wannan the same mukamin, Abdul. 2019 kenan. Haka ya ci gaba da zama, ya haƙura.
Ba komai a hannunsa.
Ba komai a wajen shi. Ganduje a lokacin suke cewa in dai suna da rai da lafiya, babu abin da Kawu zai sake yi.
To fa masu ƙasa.
To shine gwamna a gari, ciyaman na fati nashi ne.
Yanda suka dama haka za a sha.
Komai da ka sani nashi ne, yanda suka dama haka za a sha. Ya ga bai da mafita, dole ya zo ya haɗe da su Kwankwaso. Yana shigowa wajen su Kwankwaso, sai da ya yi takara fa a APC na sanata 2025 to 2023. Ya yi takarar sanata a APC, suka hana shi takarar. Amma da ya dawo Kwankwaso, da ya je ɗauko NNPP, sai ya ce to ai kai ne bangon, har bangon gabas yake ce mai Kwankwaso. Ya ce ka je ka riƙe mana gabas ɗin, mu za mu ji da tsakiya, za mu ji da nan. Tsakanin Kwankwaso da Kawu Sumaila, kowa ya ba da kowa ya ba mu kowa gudunmawa.
Kowa ya cuɗi kowa.
Amma Akan abin da Kawu Sumaila yake faɗa da su Abba Gida Gida, bai kai a ce har ya fita ya koma NNP a APC ba. Saboda in aka duba irin wane ne ya taimaki wani a taimako, kamar idan ya ba ma NNPP taimako kashi 35 zuwa 40, to ita NNPP din ta ba shi kashi 60 a Kano, har Allah ya sa ya kawo yadda ya kawo yau. To kawai shi dai ya koma wannan APC ne saboda ƙashin kanshi, bai da wata hujjar. Wallahi tallahi, Alhassan Rurum, dan majalisar Ranabun Kure, ya fi shi hujjar ficewa daga NNPP ya koma APC.
Na'am. Shi Kawu da wani abu ne kawai nashi na karan.
A shi wani abu ne nashi kawai na ƙashin kanshi dai ya koma, ya ga kawai dai jam'iyyar bata mai ba, ko kuma a'a, bari ya koma wayannan zai fi ainihin samun wani abu.
Na'am, a kwanakin baya kuna da ƙungiya da kuke ta fafutuka, zuwa yanzu har yanzu kuna nan kuna ta fafutuka?
Muna ta fafutuka, kuma alhamdulillah ƙungiyar mu ta Arewa Youth for Peace and Development tana nan tana ta ci gaba, tana karfuwa, alhamdulillah.
Ina kuka sa gaba yanzu?
Wallahi mun sa gaba yanzu wajen ganin siyasar da za a yi 2027, ta ya za a yi mu ba da gudunmawa wajen wayar da kan matasa, mata da maza.
Abin da yanzu muka sa gaba kenan.
Tafiyan tana karbuwa a wajen matasan?
Sosai, har da wajen manya. Wallahi tafiya alhamdulillah.
To lalle dai kan To masha Allah.
sosai.
Ina ga da nan lokaci za mu dan je hutu rabin lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai daura. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai jidda tattauna take kasancewa tare da Honorable wato Buhari Salisu. Inda ɗaukan za mu je hutu rabin lokaci, Allah bashi da muka dawo kuma shirin sai sai mu ce a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin
Yanayin shi da yake na
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayan na aka akwatan talabijin ɗin ku, kuna iya shiga cikin shirin kai tsaye don ba da ta gudunmawar. Ga mai kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum. To wa alaikum salam PRP, barka da shigowa.
Barka da safiya Abdul, mai magana Mu'azu Sha'ibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To barka da shigowa.
To ba zan tafi kai tsaye ga magana shirye, daman kullum muna ta addu'a muna Allah ka nuna mana ranar 29 ga watan 5, ranar da gwamnatin nan za ta cika Shekara 2. Wanda tsakani da Allah mun ji sharhi da mai fashin baki yayi, amma ba abin da gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ƙarƙashin jam'iyyar APC za ta zo ta nuna ta yi. Dalili, yanzu a sharhin shi da yake yi, ai abun kunya ne a ce ba gwamna ba, ba ɗan majalisar tarayya ba, ba wannan ba, shugaban ƙasa wai ka ɗige a fatin hanya na zuwa Abuja zuwa Jos. Tsakani da Allah wannan abun kunya ne.
Ku 'yan Filato ne ba ku ji daɗi ba kenan.
Na?
Ku 'yan Filato ba faci-faci kuke so ba, sabon titi kuke so.
A'a, ai abun kunya ne ma, Abdul, a ce wai shugaban fadar shugaban ƙasa ne wai a ce ita ce za ta fige da faci-faci.
Ai, Alhaji Abdul, in dai dan Jos ne, in dai dan Jos ne, shi ya san hanyar a baya kuma ya sanya take yau.
Muke faɗa, Malam Abdul, abu huɗu idan ka ba wa talakan Najeriya, to inda Najeriya ma za ka da shi bai dame shi ba. Ka ba shi tsaro, ka ba shi harkar ilimi, ka ba shi harkar lafiya, ka ba shi harkar noma. Yanzu wannan abun wanne ne a gun talakan Najeriya iri na zai bugi ƙirji ya ce ana gwamnatin nan ta tsara mai? Saboda haka gwamnati ba abin da za ta nuna mana, kuma muna addu'ar Allah ya haɗa kan 'yan siyasanmu da dukkan talakawa. Amma wannan gwamnati, in dai ba mu dage da ƙarfin Allah mun fitar da ita daga gwamnati ba, to tsakani da Allah.
To muna godiya, shugaban riko na jam'iyyar PRP da ke jihar Plateau a Jos Kadeji, abin da ya faɗa.
Wato dan
Eh, ga wani kira bisa layin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdul, ai ban ƙara she bane aka a wayar ta yanke.
To ga ka sake dawowa.
To tsakani da Allah, kiran mu ga talakawa, mu zo mu haɗa kai. Mu zo da shugabannin malamai da sauransu, kowa ya cire maganar addini a gefe, mu zo mu dubi ƙasar. Amma tsakani da Allah, Malam Abdul, a ce talakan Najeriya a nan da na lissafa a ce ka gagara samun shi, ne amfanin gwamnati? Yau kuma a zo ana ce maka wai an yi, an yi, an yi, an yi. Yau in an aka yi duka fa, yau arewacin Najeriya nan ita ta kawo Bola Ahmad Tinubu, amma a ƙarshe ne aka yi ai tafiya aka yi da arewa aka bar da kuturin bawa. Yau ko aikin da ake faɗa ake yi, ai ka mai tambayoyi. Ka ɗauko mana yankin North West, ka ɗauko mana yankin North East, ka ɗauko mana a North Central, me muka gani a ƙasa? Me zaɓen ya yi mana? Saboda haka dan Allah, dan girman Allah, wannan gwamnatin ta tsaya inda take. An kuɗin da take ga ta su siyo bashi ne, su ba su je su siya motoci, amma da ikon Allah za mu zo mu kawar da wannan gwamnatin.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Yawa, kana tare da Malam Usama daga nan Kaduna Malali.
To ina gudumawar Malam Usama?
Gudunmuwan da nake so in ba da koko a ɗan gyara nake so in ba ko. Da na ga mutum ne mai fahimta da sanin abubuwan da suke faruwa a ƙasa. Game da aiki da ya ce ana yi a ƙasa. Yana jinjina ba Bola Ahmed Tinubu akan wannan. Domin dai gaskiya a fahimta na babu wannan aikin. In an gina ƙasa ba a gina mazauna ƙasa ba, ni ban ɗauke shi a matsayin aiki ba. Ya yi misali kamar daga yankin da ya fito, Jos. Dan abun ma ya ɗan ban kunya. Na ɗauka zai ce an mai gyara ne, an kantar titi ne, an yi washe, ce wai an mai faci.
Eh, ai adalci magana ne ai.
Abun kunya ne a ce wai gwamnatin tarayya za ta maka aiki, wai a ce ta zo ta yi faci.
Shi ne na ce ai adalcin magana ne ai.
Kamar wannan aikin da aka ɗauko daga Lagos zuwa wannan 600 kilometers ɗin nan.
Zuwa Kalaba.
Ai irin shi yawa, irin wannan muke buƙata. Yanzu akwai sauran ayyukanmu da tsohon gwamnati ta bari na gwamnatin Muhammadu Buhari daga Kano zuwa Abuja, ba a magana.
A ana kan yi.
An yi rubotin, an ba wasu kafunfuna, na ga daga ina ne, Jere zuwa ina ne haka aikin, ai ba kamar da kawai da an je furta dai an dai ba da shi, amma dai ai ba standard aikin ba irin wancan wanda aka ba da shi daga Lagos zuwa Kalaba ba.
Ba irin shi bane. To mu a ƙarshe mana wannan yanzu da ya ɗauko lissafin shi garin shi an yi faci faci da irin shi ake so a gwamnatin Muhammadu Buhari. Yanzu ko gama gaya mana cewa irin VAT komai sai an sa VAT, komai komai an riga an gama tatsa talaka komai. Duk wa'annan bai sa duk a mana wannan ayyukan more rayuwan ba, sai an ji an ciwo baki duk ga wannan abubuwan. Ina wa bako Allah ya maida shi gida lafiya.
Amin ya Allah, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Allah ya fita, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Abu akan ta sauƙi, sautin a talabijin ɗinka yana shigowa cikin shirin.
Eh to na cire karan ma gaba ki da ina ma bakonka barka da zuwa wannan gida mai albarka, Allah ya kuma da shi gida lafiya.
To amin ya Allah.
Lallai wata kan ni abin da zan iya cewa game da wannan gwamnati, an ce ta cika shekara 2 kenan ko? To lallai musamman mu mutanen jihar Katsina, mu dai ba mu amfana da wannan gwamnatin ba da komai ba in ba mu kawo wahala ba, tashin hankali kullum kwanan duniya. Don akwai kullum kwanan duniya ana shiga cikin rikici na irin 'yan ta'adda da muke samun irin farmaki ta ko ina, da kuma tsin zaman lafiya da kuma talauci da ya mana kakatutu a jihar Katsina. Domin wannan ta'addancin da ya zuwa cikin jihar Katsina, akwai talauci da ya suka shiga a cikin ƙauyuku da dama da birane a cikin jihar Katsina. To amma har ya zuwa yanzu da aka ce tallafin man fetur ɗin nan, har ya zuwa yanzu ba mu ga wani abu wanda za a ce gashi na gwamnatin tarayya ba ce mutanen jihar Katsina ko mutumin Najeriya, mu dai a tunanin mu wanda sun amfana da shi. Saboda haka wannan gwamnati in dai tana so talakan Najeriya ya ƙara zaɓata, to ta tsaya ta sauke alƙawuran da ta yi mutane, kuma ta sassauto da man fetur, ta dawo da shi farashin yadda yake da. Kuma wannan kuɗin man fetur da aka samu rara, ta zo ta yi mutane aikace aikace domin talakawa su gani a jikinsu. Amma ina mai tabbatar maka, in dai har gwamnati ta tafi haka ba za a yi ba a gyara ba, to muna mai tabbatar maka mu ba za mu zaɓi wannan, ba za mu ƙara zaɓi wannan gwamnati ba. Ko da gwamnonin jam'iyyar APC na jihar Katsina sun ce su za mu zaɓa, to ai su ba su suka haihe mu ba. Za mu zaɓa abin da zai fidda mana da kitse cikin wuta ne. Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su taimake mu, albarce mu. Tashi lafiya.
To muna godiya Habo ga Kantin Sauki da bai jihar Katsina. Jam'iyyar APC dai tare da fatan sako yana iso ku, domin kuwa 'yan Najeriya suna cikin wani hali wadda ya kai ga cewa suna cewa in ba ku gyara ba, ta yiwu ku iya hannun riga da su a zaɓen shekarar 2027. Comrade, kaji abubuwa da dama da wasu daga cikin masu kiraye-kiraye suka fara faɗi dangane da ita wannan gwamnati, amma kafin mu kai ga gare ka, bari mu ɗauki wani kira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Suna na Alhaji Abubakar Haruna daga Taraba, Jalingo.
Menene gudumar ka a cikin shirin namu ne yau?
Gudunmawa na a cikin shirin, alhamdulillah, muna wa babban bako maraba da zuwa.
To amin, yana amsa.
Na farko shine, a gaskiya tsakani da Allah, gwamnatin nan akwai yaudara da ta mana sosai ba kaɗan ba.
To ku ɗin ma?
Eh, ƙwarai da gaske.
A cikin ƙwarar birni kake can cikin Jalingo ko kuma kana wani karamar hukuma?
Cikin Jalingo, cikin Jalingo nake, cikin Jalingo.
To bari ka gama da ɓangaren shugaban kasa, sai mu tambaye ka gwamnan ka kuma me ya maka a shekara 2.
Yawwa, alhamdulillah, ɓangaren shugaban kasa, kaga tun zamanin lokacin Buhari aka ce an ba da hanyar tsakanin daga Numan zuwa cikin Jalingo. To wallahi hanyar nan a zamanin Buhari aka ta walakanci, aka ta walakanci, aka kawo kayayyakin kamfani aka tara. Akan za a yi aikin din, aikin din ta gagara. To an muka zo kamfe na ƙarshe suka ce mana in Allah ya yarda ai wannan kamfanin din wani a ya menene magana dai daban-daban daban, amma insha Allah wannan Bola in ya zo su ne suke da ikon su yi wannan aikin, don lokacin Fashola shi yake wannan ba da contract. Aka zo aka tabbatar, muka tsaya muka yi jajirce, muka zaɓi Bola akan cewa in Allah yarda zai ci gaba da wannan aikin a kawo mana. Amma daga yanzu aikin ma ƙarshen kamar an watsar da aikin ne ga baki ɗaya. Hannun Numan zuwa Jalingo, lokacin da za ka tafi kai awa 1 kana tafiya daga Numan zuwa Jalingo ko minti 45, yanzu sai ka yi awa 3.5.
Subhana.
Ga hanna ba ta da kyau, ga masifa, ga bala'i, ga fitina, ga yan kidnapping a hanya. Baka isa motar ka ta lalace ka ajiye motar nan a hanya ka ce ka je ka dawo ka same ta lafiya ba, kuma kai baka isa ka kwana a wurin ba.
A'udhu billahi.
Don ka kwana a wurin, ƙarshen gawan ka za a samu.
Inna lillahi.
To shine muke kira ga gwamnati, in za ta gyara ta yi gaskiya, in za ta gyara ta yi gaskiya, don kowa ya san wannan hannun din, ba wai ni kaɗai zan faɗa ba, duk duniya an san wannan hannun. Ko su in suka zo daga Yola suka sauka a jirgi za su zo Taraba, wallahi ba su iya zuwa, sai dai su hau ƙaramin jirgi ta zo ta sauke su ana.
Na'am. To a Jalingo kuma menene Agbu Kefas ya maka a shekara 2?
Eh, ai duk tafiyarsu ɗaya ne.
Duk kawar ja ce.
Ai duk tafiyarsu ɗaya ne.
Na'am.
Ai sai da yake ganin shi ya zo mana da yaudaran zai gyara mana ilimi.
Shi Agbu Kefas.
Ya fara gyara shi ƙwarai da gaske, don a zahirance ni na ga makarantar da ya gyara kan da tana nan karamar lalatacciyar makaranta ta koma ta zamani, amma daga kanta wallahi har yanzu ban ga wata makaranta irin ta ba. Duk sauran makarantun a lalace suke. Malamai ba a biyan su, ba a kula. To ya za ka yi ka gyara makaranta ba ka gyara malami?
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Dole za ka gyara makaranta sai ka gyara malami.
Na'am. To
Amma ba a gyara malami ba, ba a biya su allowance nasu ba, salarin su ma ya zamanto matsala. Sannan makarantun yara da ɗan
Amma shugaban ƙaramar hukumar ka Aminu Jauro, shi kuma menene kamun ludayinsa daga hawansa zuwa yanzu?
Ai daman yanzu aljihun karamar hukuma na cikin state, me zai yi? Shi ma salari ma ya iya da ta bare aiki.
Subhanallah. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya sauke.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dai da muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare kuma daga ina? Da muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Alhaji Musa.
To Alhaji Musa, ba mu ji daga ina kake wannan ba, gashi wayarka ta samu tangarɗa na sadarwa, tare da fatan zaka sake kira mu. A duk inda kuke kuna iya kira. Gobe za mu kawo muku shiri na musamman dangane da yadda ita wannan gwamnati take cika shekara 2 a karagar mulki, da kuma bayyana naku ra'ayin dangane da yadda gwamnoninku suka taka rawa da kuma kamun ludayensu a shekaru 2. Wasu gwamnoni a wannan shine zango na biyunsu, wasu kuma shine zango na farkonsu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina? To gashi nan dai ana ta samun wato tangarɗa na sadarwa, tare da fatan cewar za ku sake kiran mu domin bayyana naku ra'ayin dangane da yadda al'amura suke gudana a halin yanzu. To kuma ka dai je kiraye-kirayen wasu mutane.
Bari Fara da ɗan Katsinan nan.
Na'am, shi Habu Oga Kantin Sauki.
To ai su fa da su Bola Tinubu ya je auren yar gidan Dikko Radda suka ce Katsina babu ƙorafi, kuma ya gani.
Baka tunanin cewar an yi haka ne wata ke murmuran siyasa ne aka 'yan siyasa suka shirya wani?
To su matasan garin ina suke da har za a bari a bakinsa a ci masa albasa? A idan to me billboard ne aka je aka sa yanda shugaban kasa zai gani. To ya zo shi sai ya gani ai Katsina babu, ko da bai iya karatun Hausa ba za a fassara mai abin da aka ce. Eh. To kaga ko da yana da niyyar ya ɗau wani abu da zai yi a garin serious, to sun ce babu ƙorafi, to me zan muku? Babu. Kuma Alhaji Abdul, 'yan Katsina, 'yan Katsina sai a hankali.
To me ya faru?
Very good. Suna ɗaya daga cikin wanda suke ba mu ciwon kai a ƙasar nan in lokacin zaɓe ya zo.
To
In ka shiga garin da 1000 ko Indomie ko taliya spaghetti, wallahi za su bar wanda ya kamata su zaɓa.
Ta wannan ba Katsina kaɗai ba, jihohin arewacin Najeriya an samu irin wannan.
Amma majority wanda suke yin wannan abin ya fi fitowa fili Katsinawa ne, kuma su
Baka tunanin cewar Katsina ta yi boda da ƙasar Nijar, wataƙila a iya cewa waɗannan su suka kwararo su ma suka fake?
Suke fake
Eh, wataƙila duka yana iya faruwa.
To yana iya faruwa, amma dai ni ɗan Katsina ma bai kamata ya korafi a wannan
Yau wato ya ce bai kamata ya korafi ba kan wannan, kai daidai.
Bai kamata ba Katsina ya korafi akan wannan abu ba, Allah.
Eh, to ai wataƙila suna ji a jikinsu ne, wataƙila ba da yawunsu aka yi wannan abubuwan ba.
To Allah ya sa an ba da yawunsu ba ne, next time sai su gyara.
Eh, wataƙila Habu Kan ta Sauƙi ne, ga saƙon ka naira.
Yau wato na ai na san yana ji na.
Eh, ƙwarai da gaske.
Shi matashi ne, daga jin muryar shi bai tsufa Magidanci.
Eh, a magidanci ne.
Oke, ya tsufa shi.
Eh, babban mutum ne.
Ok, to masha Allah, amma ai yana da matasa a ƙasan yara.
Yana da matasa ƙwarai da gaske.
In aka ga abin da ba daidai ba, matashi yana da damar da zai tashi ya raising voice ɗinsa, duniya ta ɗauka. Shi ya tsufa, bai da wannan ƙarfin, amma yana da yaran da zai ce ku yi abu kaza, kuma cikin nutsuwa ba da tashin hankali ba.
Na'am, to wani mu je kira na gaba. To Abubuwan kan ta Sauƙi, ka sake dawowa ko?
Yauwa, eh, ai na ji babban baƙon naka ya taɓo ni, kana ji kowa kan abin da ke faruwa.
Na'am.
Lalle abin da babban bako ya hango, lalle yankin mu na jihar Katsina sun shiga cikin irin waɗannan abubuwan lokacin zaɓe. Gaskiya ne wannan abin da ya faɗi, wata kan Da ₦200 ma, ₦500 ma za a rubuci mutum ya zo zaɓa wanda ke so. Amma ina mai tabbatar maka dai a yanzu maganar da ake a cikin yankin mu na jihar Katsina, mutane sun ɗanɗani wahala kuma sun gane cewar sun yi hankali, sun gane inda aka dosa. Ina mai tabbatar maka yanzu ko da gwamna jihar Katsina ya ce ana goyon bayan shugaban ƙasa Tinubu, ina mai tabbatar maka mutanen jihar Katsina ba su tare da gwamna kwata-kwata, ko mukala zata ma haɗa ƙaramin gwamna, saboda shi hatta gwamnatin jihar Katsina ba ta yi abin da ya dace ba, gwamnatin tarayya ba ta yi abin da ya dace ba. Kuma ina mai tabbatar maka zaɓe mai zuwa ba za a zaɓen tumun da ba, insha Allah rabbi talakan jihar Katsina zai zaɓi abin da yake so ne. Wannan abin da ya faru na can baya, mutanen jihar Katsina sun tuba kan shi, kuma ina mai tabbatar maka talakan cikin ƙauye ma ba zai zaɓi abin da Allah mai da bako gida lafiya.
Alhamdulillah.
To bako ya gamsu da ka kalamanka na wannan lokaci.
Alhamdulillah. To kaga dama fatan mu a gyara. To kaga ni magana ta ta amfani. Ya tabbatar da an yi hakan kuma da ƙarfin gwiwar cewar za a gyara, kuma muna fatan Allah ya ba su ƙarfin gwiwar da nasara akan gyaran.
Kwarai da gaske. Amin sun amin.
Irin wannan maganin ina jin daɗin sa, suna ƙara min dinja akan abin da nake wallahi. Suna jinjarin ɗina fiye da inda kake tsammani. Kaga ka ce tsoho ne, dan ni ban san shi ba. To amma
Ya manyanta ne.
Dattijo ya same ka ya ringa ma irin wannan magana, dole akan abin da kake zaka ringa jin ƙarfi. To yaranka matasa ire-ire na, ka haɗa su, duk abin da bai kamata ba abu ta hanyar da ya dace a gyara. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi akan wannan ƙudurin nasu.
Mu leka mu ga kiran da shi na PRP daga Plateau.
Dan Jos, very good. Ina ta so in yi magana akan shi. Kaga akwai dan majalisar mu na tarayya Bassa Jos North.
Na'am. Shi Gagdi.
Honorable a Gaddi Fanshin ne.
Oh,
Kanke Kanam. Dan majalisar mu yanzu ba shi bane. Ya sauka. Dan PRP ne. In yana ji na kuma ya san na san maganar. Honorable Muhammad Adamu Gwani.
Ok, Gwani.
Wanda muke ce mai dan London. Mutumin kirki ne. Wallahi Abdul, cikin wata 8 zuwa 9 da ya a majalisa, ya kawo ma cikin Jos North aikin da ci gaban da duk 'yan majalisan da suka yi ba su samu wannan nasarar ba. Inda ya samu dama ya dawo majalisa, da ba wannan maganar ake ba a cikin Jos. Saboda mutum ne tun kafin ya samu damar ya fara siyasa yake taimakon al'umma, gyara masallatai, taimakon marasa galihu, biyan asibiti bills ɗin asibiti da waye, duka ya yi su. Ka gane? Ai shi ya san hanyar da nake magana a kai a shekarun baya. Na gaya ma Abdul, hanya ce da bata wuce minti 30 ba, amma a wancan lokacin wallahi sai kai awa 3 baka shiga Jos ba. Kaga in na tashi zan tafi gida daga nan, babu yanda raina ake ɓaci sai na je Forest. Saboda gaba ɗaya tafiyar ta mutu daga nan. Ga ka kana ganin kana kusa da gida, amma tafiyar ta ɓaci, ba hanya. In ba ka yi a hankali ba ma ka fasa taya ko ka yi accident saboda tsabar rashin kyan hanya.
Subhana.
To amma yanzu kuma sai aka je aka yi faci-faci. Hanyar ta zama na za ka iya riƙe motar ka har 120 ka tafi. Kuma ka ce ba za a yaba ba. Mun zama butuli. Ai shi dan adam, Allah subhanahu wata'ala ma da kansa yake cewa ka yaba. In aka maka abu ka ji daɗi, ka yaba. To ai gwamnati ta yi kuma an yaba mata. Ai na faɗa na ce ba barewa ta yi ba, ta gyara, amma kuma mun gode.
A yi ƙwarai da gaske. To bari mu ɗauki wannan kira na ƙarshe. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Abdul, ayi haƙuri, dan
A to amma kana da saƙon 37 ne domin mun karkare shirin gaba ɗaya.
Insha Allah, insha Allah. Kaga maganar wannan da ya faɗa, ya ɗauko maganar ne na sai ke so in yi ƙari. Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Wato Gwani Muhammad Adam Alƙali ɗan London ɗin nan. Wannan bawan Allah yau da mukamin nan na rep ɗin nan ya je shekara ɗaya. To Abdul, ba ina maka maganar Jos North ba, ba jihar Filato wallahi sai ta kai matakin da sai ta yi gogayya da wata jiha. Saboda ɗan London yanzu abin da ake kiran shi a jihar Filato, shugaban ƙasar Filato, gwamnan Filato, sanatan Filato. Bako, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To muna godiya da wannan kira, kuma za mu karkare shirin. Muna godiya Honorable da amsa wannan gaita tamu da kai, sai wani lokacin kuma idan Allah ya kai mu.
Insha Allah, Gode.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Sunana Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, wanda nake a madadinsa.
Sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma bakon nawa Honorable Buhari Salisu, nake mana fatan alkhairi, mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.